Ko ka san cewa yawan yaran da yunwa ta kashe a jihar Katsina kaɗai a watanni 6 na farkon shekarar nan sun ninka yawan yaran da yunwa ta kashe a Gaza?
Wallahi tallahi, kun ji, na rantse muku da Allah, akwai sa hannun Turawan Yamma a ciki.
Barista Audu Bulama Bukarti ya yi tsokaci game da matsalar rashin tsaro da ke ci gaba da addabar yankin arewacin Najeriya, musamman ma dai jihar Katsina, da ma saƙo na musamman daga bakin Sheikh Adam Abdallah Kano.
Da rashin tausayi da bala'i bai ci gaba da faruwa a ƙasata ba. Akwai rahoton da ƙungiyar likitoci ta Medecins Sans Frontières, waɗanda suke taimakawa a wurare waɗanda ake fama da bala'i, wato suka fitar. Kuma wannan ƙungiya reshenta na Najeriya, wato Medecins Sans Frontières, su ne suka fidda wannan rahoto kimanin makonni 2 da suka wuce. Ranar 26 ga watan Julai, wato watan da muka baro na wannan shekarar da muke ciki. A cikin wannan rahoto sun fidda alƙaluman yawan yaran da suka mutu a asibitocinsu na jihar Katsina. Suka ce a iya watanni 6 na farko na shekarar nan, daga watan Janairu zuwa watan Yuni na shekarar nan da muke ciki, yara 652 ne suka mutu a asibitocin Medecins Sans Frontières da suke Katsina a dalilin cutar yunwa. Wannan ba ƙididdiga ba ce, ba kintace ba ne, ba wai bincike aka yi aka yi kintace ba, a'a, wannan fa yara ne da cutar yunwa ta kama su, aka ɗauko su aka kawo su asibiti, suka mutu a asibiti. Wannan asibitin suna da sunayen yaran nan da adireshinsu da sunayen iyayensu da hotunan yaran da suka mutu, yara 652 a cikin wata 6 a iya jihar Katsina. Kwatanta wannan da abin da yake faruwa a Gaza. Kuma dalilin kwatance na ba shine in kaskantar da abin da yake faruwa a Gaza ko in ce matsalar da ake ciki a Gaza ba ta da girma ba. A'a, matsalar da ake ciki a Gaza tana da matuƙar girma. Rashin imanin Benjamin Netanyahu da Isra'ila ya kai matuƙa, kuma rashin imanin ƙasashen Turawa a kan Gaza ya kai matuƙa. Amma idan ka duba a watanni 6 na farko na shekarar nan da ake magana, ƙididdigan da Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar na nuna cewa waɗanda aka tabbatar sun mutu a dalilin yunwa a Gaza kimanin mutum 74 ne. Ba na ƙididdiga nake magana ba, a waɗanda Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ta tabbatar da cewa sun mutu a dalilin cutar yunwa a Gaza mutum 74. Wannan da manya da yara da maza da mata ake magana. A jihar Katsina mutum 652 iya yara, ba a maganan manya da iyayensu, ba a maganan waɗannan. Iya yara ne ake magana, 652 sun mutu. Kaga kenan in ka ɗauki diddigar, wato bayanan sahihai tabbatattun waɗanda aka tabbatar sun mutu a Gaza dalilin yunwa, in ka kwatanta da iya na jihar Katsina, za ka ga cewa yawan waɗanda suka mutu a jihar Katsina iya yara ya ninka na Gaza wajen so tara. So tara, ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, so tara. Kuma wannan, kamar yadda na gaya muku, bai haɗa da ƙididdigar manya da suka mutu a jihar Katsina ba. Kuma wannan iya maganar jihar Katsina muke yi. Ita Medecins Sans Frontières tana maganan cewa a wata 6 na farkon shekarar nan ɗin, a iya jihar Katsina an kawo asibitinta kimanin yara 70,000 wanda cutar yunwa ce ta kama su aka kawo su asibitinta. Ta ce a ciki kuma ta tadda cewa kimanin 10,000 a cikinsu cutar ta ci jikinsu yadda har sai da aka kwantar da su a asibiti. To a cikin 10,000 da ta kwantar ne 652 suka mutu. Wannan ba a maganan na Zamfara, ba a maganan na Sokoto da Kebbi, ba a maganan na sauran ɓangarorin Najeriya wanda rashin tsaro ya ɗaiɗaita kamar su Borno da Yobe, wasu ɓangarorin Adamawa, ba a maganar Benue da Plateau, ba a maganar waɗansu ɓangarorin Niger da Nasarawa inda nan ma cutar yunwa take ɗaiɗaita yaran mutane. Kai, ba a maganar sauran jihohin Najeriya.
Tunda ba iya maganar rashin tsaro ba ne ya kawo dalilin wannan mace-macen da ake fama. Rashin tsaro na ciki, amma ɗaya daga cikin manya-manyan dalilan shine manufofin da gwamnatin Shugaba Tinubu ta aiwatar na cire tallafin naira da cire tallafin man fetur, matakan da suka wato sanya farashin abinci da kayan masarufi suka yi gwauron zabi, wanda ita Medecins Sans Frontières tana magana cewa ta gudanar da bincike, ƙididdigar tana nuna cewa a jihar Katsina kashi 90% na dukkan gidaje a jihar Katsina sun samu raguwa a yawan abincin da suke samu su ci daga lokacin da ta yi ƙididdigan, wato in ka kwatanta da baya. Kenan in abinci so uku kowane gida yake ci a jihar Katsina misali kafin wannan manufofin na Shugaba Tinubu, to a cikin waɗannan wato gidaje 10, tara sun rage daga uku, kila an dawo biyu in ma ba ɗaya ba. Kuma wannan matsalar ba iya jihar Katsina ba ce. In ka duba za ka ga a jihar Sokoto akwai dubbai na yara waɗanda suke fama da cututtukan yunwa, musamman yaran 'yan gudun hijira. Haka a Katsina, haka a Kebbi, haka a sauran jihohin da na lissafo masu fama da cutar wato rashin lafiya. Amma idan ka kwatanta, duk da cewa rashin imanin da ake a Gaza ya wuce misali, mutum 74 ne suka mutu, manya da yara, waɗanda aka tabbatar dalilin cutar yunwa a cikin wata 6 na farko na shekarar nan. A Katsina yara 652 iya yara. Za a ga uwa tana riƙe da ɗanta, gashi nan yana kuka, yunwa za ta kashe shi, tana gani a hankali zai yi ta ramewa, ya yi ta ramewa, ya zama kamar ƙwarangwal. Sannan kaga jikin ya kumbura, cikin ya kumburo, ya yi wani turtsitsi. Har yunwa ta kashe ɗan arewacin Najeriya, musulmi ko Kirista, kuma muna zaune muna kallo. Gwamnan jihar Katsina an gan shi yana ta kuka lokacin mutuwar Buhari. Ban ce bai dace a yi wa mutuwar Buhari kuka ba. Ta ina ran Buhari ya fi na yaran nan 652 da suka mutu a Katsina? Me yasa aka fi jin tausayin shi fiye da su waɗannan yaran? Waɗanda ba za su iya nema ma kansu abinci ba, ba za su iya nema ma kansu magani ba. Menene laifinsu? Laifinsu kawai shine ba 'ya'yan sarakuna ba ne su, ba 'ya'yan gwamna ba, ba 'ya'yan kwamishinoni ba, ba 'ya'yan 'yan majalisa ba. Laifinsu shine iyayensu ba su yi karatu ba. Laifinsu shine iyayensu ba sa social media, ba za su iya fitowa ba, san meye social media ba, za su iya fitowa su ce ga halin da muke ciki ba. Yara 652, kaga kenan kowane wata aƙalla yara 100 suna mutuwa. Kullum aƙalla yara uku ne suke mutuwa a iya Katsina. Kuma in ka bincika za a ga cewa Zamfara ma haka ne in ma bai fi haka ba. Sokoto, Kebbi, Katsina haka ne in ma bai fi haka ba. Nasarawa, Niger haka ne in ma bai fi haka ba. Benue, Plateau haka ne in ma bai fi haka ba. Borno, Yobe da wasu ɓangarorin Adamawa da Taraba haka ne in ma bai fi haka ba. Dukkan ɓangarorin jihohin Najeriya. Gwamnoninmu da gwamnan Katsina da sauransu, kowa na sharholiyarsa, suna bukukuwansu, suna mitin ɗinsu, suna shan shayi kamar ba abin da ya faru. Mu kuma muna nan muna tattauna wace ce ta yi aure, wace ce ta ce mai a wannan podcast, wane ne ya sa wani irin kaya, wane ɗan wasa ne ko ɗan menene ya yi hatsari, wane mawaƙi ne ya ce menene. ‘Ya'yanmu suna mutuwa kawai saboda ‘ya'yan talakawa ne, ba mu lura ba. ‘Yan uwa, kada fa mu manta, yaƙi fa ake a Gaza. Sojoji ne guda na wata ƙasa tare da taimakon manya-manyan ƙasashen yamma na duniya suka je suke zabga rashin imaninsu a Gaza, suka yi shingaye, suka kewaye ƙasar baki ɗaya, suka hana abinci shiga. Amma duk da haka, yawan 'ya'yanmu da suke mutuwa ya ninka yawan mutanensu da suke mutuwa dalilin yunwa wajen so tara. Wannan wani irin sakaci ne? Wani irin rashin tausayi 'yan siyasanmu suke da shi? Yanzu a ce duk rashin imani da rashin tausayin Benjamin Netanyahu, 'yan siyasan Najeriya sun fi shi? Ka duba dai Gwamnatin Hamas, ƙasashen Turawa suna ta cewa gwamnatin 'yan ta'adda ce, kaza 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 kaza, amma gwamnatin Najeriya ƙawarsu ce. Sai dai da alama 'yan Hamas sun fi 'yan siyasan Najeriya tausayi da jin kan mutanensu. Ta'addancin 'yan Isra'ila ya gaza ta'addancin waɗannan 'yan iskan su Bello Turji, su Ado Aleru, su Dogo Gide da sauran ƙananan 'yan iska waɗanda suka zo suka gagari 'yan siyasanmu. An bi su ana lallaminsu. Mu ne gwamnatin tarayya ce take kafa kwamiti ta lallaba ta je gurinsu tana nema a yi sulhu da su. Mutanen da rashin tausayinsu da rashin imaninsu har nema yake ya ɗara na Benjamin Netanyahu. Ta yaya za a ce abincin da bawan Allah, ɗan ƙaramin yaro, ɗan shekara 1, ɗan shekara 2, ɗan wata 6 zai ci ya gagara, yunwa ta yi masa irin wannan kisan da yunwa take wa yara? Wannan alƙaluman na yawan yaran da suka mutu a watanni 6 na farko na shekarar nan ake magana. Aƙalla yara uku a kullum, aƙalla yara 100 a kowane wata a iya jihar Katsina. Kuma in ba a ɗau mataki ba, a yau ɗin nan da nake wannan maganar, aƙalla yara uku za su mutu ko ma sun riga sun mutu. Jiya sun mutu, gobe ma kuma za su mutu in ba a ɗau mataki ba. Kuma in muka yi wasa, daga yadda ƙididdigar take nunawa, yawan yaran da za su mutu a watanni 6 na biyu na shekarar nan sai ma sun fi na bayan. Kaga iya Katsina, in ka haɗa jihohin Arewa 19, kai ƙididdigan cewa yara uku suna mutuwa dalilin yunwa a kullum, kaga kusan yara 57 ake magana a kullum ta Allah. Yara nawa kenan a mako? Nawa kenan a wata? Ta ina yawan yara waɗanda ba su jo ba su gani ba suna mutuwa haka a dalilin sakacinmu, kuma mu ce wai za mu zauna lafiya, za mu samu ci gaban tattalin arziki, za mu samu ƙaruwa a Najeriya? Ta ina, ta yaya? ‘Yan uwa, dukkaninmu ya kamata mu tashi mu faɗaka, mu tabbatar wannan magana ta yaɗu, ta kai kunnen Tinubu da muƙarraban shi. Lalle mu ga an fito, gwamnati ta fara raba abinci, musamman a ɓangarorin ƙauyuka waɗanda yunwa take ɗaiɗaita su, 'ya'yanmu suna mutuwa. Gwamnatin tarayya da gwamnoni, lalle ku tashi mu ga kun ɗau matakai.
Nafsi da kisan rai wanda yau ya yi intishari, ya yaɗu a cikin al'umma. Annabi dama ya ce a ƙarshen duniya zubar da jini zai yawa. Duk ƙur'ani babu inda za ka samu cewa Allah ya ce a ƙarshen duniya za a dinga zubar da jini, sai a sunna. To in baka gasgata sunna ba, gashi waƙi ya gasgata. Haka kawai yanzu za a ƙwace mutum akan waya a kashe shi, a ƙwace waya a kashe mutum, ba a mai da jinin ɗan adam a komai ba. Muna kira zuwa ga matasan da suke kwatan wayan nan suna kashe mutane, su ji tsoron Allah, su kuma tuba zuwa ga Allah. Har yanzu tunda kuna raye, Allah zai iya karɓar tubanku. Ku daina wannan abin da kuke yi, ba ya da kyau. Ɗan adam yana da kima a wajen Allah. Kar ku munana alaƙar ku da Allah. Ka kashe mutum, kai ma zuwa za ka yi ka mutu. Ka kashe mutum, kai ma ƙarshe mutuwa za ka yi. To menene riba? Jinsin kura yana ɗaga wa jinsin kura ɗan uwansa ƙafa. Jinsin zakanya yana ɗaga wa jinsin zakanya ƙafa ya mutunta juna. Kare yana ba wa kare ɗan uwansa kariya. Ina ga ɗan adam shine ba zai ba wa jinsinsa kariya ba? Menene alkhairi a cikin ka zubar da jini? Idan baka da shi, waye ke azurta? Baka yadda Allah ne ke azurtawa ba, har sai ka kwata ko ka cika wuka ko ka yi kisan kai. Matasa, wannan fa abin da kuke gani sharri ne da masifa aka turo mana. Wallahi yan uwa, zan gaya muku wani abu da zai ba ku mamaki. Hatta wannan da'awar ƙur'aniyun ɗin da aka koro wa mutane, wallahi tallahi, kun ji na rantse muku da Allah, akwai sa hannun Turawan yamma a ciki. Ko su 'yan ƙur'aniyun ɗin sun sani ko ba su sani ba, sharri ne na Yahudawa da maƙiya addinin Musulunci. Su kuma ba wanda suke cin gajiyar wannan abun kamar 'yan siyasa. Yanzu kaga ai dukkanin malamai, ku lura da wani abu da kyau, ƙur'aniyo 'yan siyasa su kuma a lokaci guda su ta surutu akan bala'in da yake tsakaninsu, kai kuma kai ta mulkinka, mutane su ta cin karansu ba babbaka.
Amma in banda fitina da bala'i da masifa, yaushe mutum zai tsalle ya ce wai Annabi bai yi magana ba, ce Annabi ba da bayaninsa akan rayuwa? Ƙur'ani cike yake da bayyana Annabi sallallahu ya shiga kasuwa, kuma in ya shiga kasuwan nan ba wai da Ƙur'ani zai bayani ba, dole kasuwanci zai kai shi, magana da 'yan kasuwar za ta kai shi. Yaushe za a zuwa irin wannan? To babban ajanda shine yau, shi yasa idan ba dan haka ba ka yi tunani, me yasa gwamnati za ta kare wannan, za ta kale wannan musussuka ɗin? Ya zo ya ta zagin malaman sunna, yana musu ƙazafi, duk abin da ya fito daga bakinsa akan malaman sunna zai yaba musu. Ne dalili? Ya ci mutuncin wanda yake so, ya kalli wannan malami ya ce masa wane ne mai zancen baza, turjin masallaci, dan turjin masallaci. Ya kalli kowane malami fa da irin sunan da yake sa masa. Dalilin da yasa kuma yake wannan abun fa dalili ɗaya ne. Akwai malaman da suna jin tsoron a taɓa mutuncinsu ko ƙimarsu. Kaga idan suka san cewa shi mai bazazatul lisan ne shi, so za su ji tsoron yin magana a kansa ko yi masa inkari don kada ya raɗa musu suna na banza. To duk malamin da ya haka, wallahi ya ci amanar addinin Musulunci. Duk wanda yake da wani abu da zai faɗa ya inkarin su musussuka ɗin nan, wajibi ne ya fito ya inkari, don mutuncin ka bai kai mutuncin addinin ba. Bal ma ba kai mutunci ba kana malami sai dan saboda addinin. Duk Allah ya zaɓi wani ya ɗaukaka a kasuwa, wani ya ɗaukaka a makaranta, wani ya ɗaukaka a siyasa, wani ya ɗaukaka a kaza, wani ya ɗaukaka a kaza. Kai sai Allah ya zaɓa hanyar ɗaukakar ka shine kitabu da sunna. Ina kira zuwa ga 'yan ɗariƙa su shiga taitayinsu akan 'yan ƙur'ani, sun naɗa musu tarko ba ƙanƙanin tarko ba. Tare da in 'yan ɗariƙa suka tsaya, musamman 'yan Tijjaniya da 'yan Ƙadiriya masu ganin cewa Risala, Iziya da Ishmawi da makamantan waɗannan littattafan littattafansu ne, ku je ku ji yanda ɗan gungu mara kunyan tsoho yake zagin waɗannan dattijan malaman da suka rasu. Haka fa ya ce uban mai ƙawa'idi, uban mai risala, uban mai Iziya, haka ya zage su ya ci musu mutunci. Kuma ɗan koren nasa Masussuka shi ma ya zo ya ce da mai Iziya da mai risala da mai kaza da mai kaza, wayannan masu takaddun banza ne, abin da ya kamata shine su zo ma a yi musu wa'azi, a karanta musu Alkur'ani. Duk muna da clips ɗin a wayoyinmu, akwai clip ɗin a tare da mu. Da haka wayannan mutanen fa abin da suke so su gaya maka, in kana batijja ne ko ina ɗan izala ko salafiya ko ma waye, so suke su gaya ma Bukari fa ba mutumin arziki ba ne, mutumin banza ne, kuma sun faɗa da harshen bakinsu. Ɗan fo wannan ne na addini, a cuta ya je ya tattaro ya faɗa. Haka yake gaya ma Muslim, haka yake gaya maka Nasa'i, haka yake gaya maka Turmuzi. Ko kun san Musussuka sai da ya nuna ya zo ya soki Dr. Ahmad Bamba, ya ce saboda irin lokacin da ya ɗauka yana karantar da mutane hadisi. Bari ku ji wata shubuha da ya kawo. Sai ce duk wani ilimi da zaka je ka koya a Saudiya sai ka biya kuɗi, amma ban da karatun hadisi. Ya ce idan zaka je kai karatun boko sai ka biya, amma nemo ku ake ma ku zo ku karatun hadisi kuma a biya ku. To kafin a yi haka, tambayar farko za a yi masa, 'yan boko da da ƙarfi ake ɗaukar su kuma su yi karatun a biya su kuma a ba su kyautar mota, me yasa ba a taɓa jin ka zo ka yi inkarin haka ba? A ƙarfin daular Saudiya ba iya aikin alkhairin da take kenan ba, tana ɗiban abubuwan hadaya ta kai ƙasashen duniya kyauta kuma ta ba su kuɗi. Kai wannan Najeriya tamu ta ɗau maɗuɗan kuɗin da alƙalima ba za su iya lissafa su ta sauƙi ba, ta ba wa 'yan siyasa don su yi gyaran wutar lantarki ta Najeriya. Me yasa baka faɗi wannan ba? Irin kuɗaɗen da take ba wa duniya, me yasa baka faɗi wannan ba? Sannan ta yaya zama aibu dan ba su ɗauki ɓangaren boko ba sun ba shi kulawar a yi a biya tun da rayuwa ya shafa?
Su kuma dama an san su ne da addini, suka bawo addini gudunmawa, don me za su zama abin zargi a gurinka? Ya rantse da Allah, 'yan shan jini za su koma. Babban misali Maitatsine. Duk wannan abin da wasu gwamnatoci suke wani rara gefe rawaye waye, wallahi za su shiga taitayin su, shiga taitayin su. Mu dai mun gaya muku gaskiya, mun kuma muku bayani na gaskiya. Ba a taɓa yin mutanen da aƙidarsu ta fara shan jini a tarihin Najeriya kakab ba sai 'yan ƙur'ani zalla. Muhammadu Marwa Maitatsine, labarinsa bai nisan da ba za a san shi ba. Akwai ƙasar ɗinsa, akwai tarihinsa. To wa'annan fa jikokin Maitatsine ne, da'awar iri ɗaya ce. Ha, in baka yadda ba, ga wani almajirin Maitatsinan a Katsina da sunansa da komai da majalisinsa a Katsina, ya fito ya ce an zalunci Maitatsina, abin da aka yi masa ba a yi masa adalci a Najeriya ba. Kuma shi ma da awar Ƙur'ani zalla yake. Ai ba wani abu ne ɓoyayye, bidiyon yana nan. Duk wannan lambu-lambu da suke da shiru-shiru, ai su jagoran zaman wane ne, zaman lafiya, har wasu suna karrama shi musu suka ɗin. Ina mai rantse muku da girman Allah, ranar da suka yi ƙarfi an shiga uku, kuma za a ce na faɗa in ba a ɗau mataki a kansa da wuri ba. Kaga dai 'yan Tijjaniya sun yadda da hadisi, 'yan Ƙadiriya sun yadda da hadisi, 'yan Izala sun yadda da hadisi, 'yan Salafiya sun yadda da hadisi, kai hatta 'yan Shi'a sukan bin wasu hadisai ma su yadda da su. Su kaɗai ne fa suka zo da abin da ya saba wa duk gari, kakaf gari, su kaɗai suka zo da abin da ya saba wa gari. Kuma ba fa gari ya saba wa ba, duk duniya wannan ra'ayin nasu kowa ya san jahilai ne. Daka ɗan ƙur'aniyun a ra'ayinsa shine yanzu wannan littafin da yake hannunmu gaba ɗayan mu shara ce. Daka ɗan ɗariƙa duk abin da kake kuma akan ƙur'ani da hadisi kake so ka rayu, ana gyara ma kuskurenka, ka bi shi sak. To ga wanda ya ma fi ka tashin hankali, shi bai ma yadda da hadisan ba gaba ɗaya. Da haka zai ce profesan ƙarya, haka yake faɗa, haka yake faɗa. Baya jin kunyar Allah, baya jin kunyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah shirye su, Allah kare mu daga sharrin su, daga makircin su. Amma dai mu mun faɗa mutane gaskiya. Wannan mutanen ba wai iya a dinga kalubalantarsa a gurin karatu ba ne ba, tsiye shi ya kamata a taro malamai su zo su zauna ya kawo hujjarsa. Kuma yana rudar jahilai da Qur'ani, ya zo wannan ya zo ya zauna ya taya mutane ƙarairai. Wallahi bai san fassara Qur'anin ba, bai san komai a game da shi ba. Wallahi bai san komai game da Alƙur'ani ba. Kuma tilawa ba ruwan mutane da tilawar ka, agnakumullah. Duk tilawar ka ta banza ce, ta wofi ce, in dai har ba za ka fassara Qur'ani a yanda annabi ya bar Qur'ani ya bayaninsa ba. Kuma ga ƙarya mala, in ba ƙarya ba bari mu maka tambaya ɗaya. Shi ba Qur'anin nan in ka ce babu isnadi, ya aka ya zo gare ka? Ya taɓa furtawa, in na fahimta ya nuna malaman Tijjaniya malamansa ne. Kaga batattu kenan, tunda su sun yadda da Qur'ani da sunnar wanda ya yadda da Bukhari da Muslim. Haƙiƙar da suke da ma sauƙin ra'ayi ko marasa sauƙin ra'ayin ne suka karantar da kai ba. Da akwai waɗanda a 'yan ɗariƙa suke da aƙidar wa'adatul wujud, ba mu san su waye suka karantar da kai ba. Idan 'yan ɗariƙar da muke da kyakkyawar fahimta da su ne suka karantar da kai, kaga muna da kyakkyawan fahimta akan wasu masailu, don usul ɗinmu ɗaya ne, masadar ɗinmu ɗaya ne, a furo muke da bambanci da mu da wasu daga cikin 'yan Tijjaniya. To waɗannan 'yan Tijjaniyan su ne yanzu kake wanda kake kalla ɓatattu, su kake so ka ce abin da suka zo da shi suka koya ma na Ƙur'ani ka yadda da shi, amma hadisan ɓata ne. Allah dai mana maganin wannan musifa, amma dai a ba a hankali, a dai ba a hankali. An gane ko? A ba a hankali. Amma wannan abin nasu yana da haɗari, mutane su daina ɗaukan cewa Wannan rigima ta su Malam Lawan Triumph ce kaɗai, rigima ce ta ahlus sunna kaɗai, lalala, ba haka bane ba. Abu ne da in aka bari ya kai inda ya kai, wallahi tallahi sai kowa yayi nadama. Kuma su gwamnati suke hari. In suka yi ƙarfi, wallahi gwamnati suke hari, su kakkafa daula, su ci mutuncin mutane. An yi a Indiya, duk aƙida su ce irin su wannan Ahmad Gulam ɗin wanda ya taɓa da'awar shi Annabi Muhammadu ne, duk da'awar kenan. Ƙardafi wannan wanda ya mutu, Saddam Hussein, ɗan Ƙur'aniyu ne, ɗan Ƙur'ani zalla ne. Ƙardafi wanda kuke cewa Gaddafi ba mutumin arziki ba ne, aƙidarsa kenan har ya mutu, bai yadda da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Kun ga yadda Allah ya sa aka yi masa kisan wulaƙanci. Ɓera ma wallahi sai da ya fi Gaddafi kima. Ɓera sai da ya fi Gaddafi kima. Gaddafi ɗin nan ba da kuke gani ya taɓa rubuta wani littafi sunansa Green Book. Bayan kuma tun ya gama ƙur'anin ɗin, sai ya ce ko ƙur'anin ma bai kai wannan littafin kima ba. Ya ce gaba ɗaya sai duniya ta dawo ta bi wannan Green Book ɗin ne ma za ta zauna lafiya. Da aka yi safan sanin aka haƙa sahara aka bubbunne Green Book ɗin, ya ce za a tono shi nan gaba a amfana da shi. Ku je ku duba tarihi, ku gwangwalin ku gani, za ku ga me nake gaya muku aiki.